Barkanmu da ganawa a cikin labaran Ganduje Policy TV. Za ku ji cewa a gobe Asabar makarantar FCE da ke garin Bichi za ta karrama mai ɗakin gwamna Farfesa Hafsat. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya roƙi Kanawa da su ci gaba da goya gwamnan jihar Kano baya. Yanzu sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran wanda ni Maryam Umar zan gabatar. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya jinjina wa gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, saboda ƙoƙarinsa na kyautata rayuwar al'ummar jihar. Shugaban ƙasar ya yi wannan jawabi ne a yayin da ya jagoranci ƙaddamar da gada 'yar zamani, wato gadar Dangi da ke birnin Kano, irin ta farko a jerin Afirka. Wasu daga cikin al'ummomin jihar Kano sun bayyana godiyarsu a fili.
Sunana Honorable Fa'iza Alfindiki. Alhamdulillahi, wato duk wanda yake jihar Kano yau masoyin jihar Kano sai ya yi munna, kuma sai ya taya mu munna ko ba a jihar Kano yake ba, saboda yadda mai girma shugaban kasa ya ji daɗin wannan aiki da ya zo ya tarar, wanda duk ba wai Najeriya ba, duka Afirka babu wata gada wadda take mai kyau tsararriya wanda ya kai wannan. Shi yasa mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce she ya zo ya buɗe gadan nan. Alhamdulillahi, kaga dai yadda gada take, wanda suke yawon duniya sun san wannan gada ita ce standard wanda a duniya aka yadda da gininta da kuma irin beautification da aka yi mata. Kana gani Turawa da Larabawa da kwarori, ina ganin jiya da daddare sun zo suna selfie, suna ɗaukan kansu dan shuke-shuken nan da ruwa yake tashi, wanda kai ka san Bature ko Balarabe ya san wannan abin yana da daraja, suna yi su ɗauka su hulla a garin su. Ina gani wani ya sa a Facebook ma, wani yana cewa nan ba garinmu bane, ba Lebanon bane ko ba Dubai bane, nan Kano ne. Suna alfahari da zaman su a jihar Kano. Wannan gada hakika ba abin da za a ce da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai godiya.
Kyautata rayuwar al'ummar, musamman mata da marayu marasa galihu. Sanin kowa ne waɗannan halayya ne na mai ɗakin matar gwamna Farfesa Hafsat. Hakan ta sa kullum sunanta ke ƙara shahara da samun lambobin yabo, inda a gobe Asabar makarantar FCE da ke Bichi za ta karrama ta saboda ƙoƙarinta na inganta rayuwar al'umma. Shin koya mata ke kallon waɗannan lambar yabo?
Mai magana Hajiya Fatima Abdullahi Dala, mai baiwa gwamna shawara akan walwalar yara da inganta rayuwar mata a jihar Kano. To, magana karrama ita a Excellency, magana ta gaskiya wannan ba abun mamaki ba ne. Duk irin abin da aka yi wa ita a Excellency na mutuntaka, na karramawa ko ba da wata lambar girmamawa, wala duk abin da aka yi mata ba a faɗi ba. Ta cancanci duk irin abin da za a yi mata na karramawa, saboda irin yadda take taka rawa a al'amuran ci gaban al'umma, musamman ɓangaren mata da yara. In ka duba kaga irin gudunmawar da take bayarwa a ɓangaren ilimi, a ɓangaren gina rayuwar mata da dukkanin ma al'umma, to ta cancanci a bata kowace irin lamba ta girmamawa ita a Excellence.
Idan aka tambaye ki waɗanne halaye ne ke burge ki a zaman ki da mai ɗakin gwamna, me za a gaya wa masu kallo da saurari?
Gaskiya suna da yawa, halayen da suke burge ni nata suna da yawa, amma musamman halin da yake burge ni da ɗabi'unta shine dukkanin al'amuran ta mayar da su ga Allah. Duk abin da ya faru za ta ce komai daga Allah ne, daman yana nan, kuma lokaci ne in ya zo abu sai ya tabbata. Gaskiya dogaranta da Allah da riko da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ɗaya daga cikin abin da yake burge ni. Sannan abu na biyu shine bata ɗauki kanta cewar ita wai wata matar gwamna bace, babu girman kai, komai nata da take yi ɗabi'unta na mutuntaka ne, na darajawa ne, na girmamawa ne.
Da haka labaran zai ɗiga aya. Sunana Maryam Umar nake cewa bisa.